Damuwa ta sanatan Kano ta Tsakiya, duba da cewa gogagge ne, kaga bawan Allah nan da ya zo watan sa 9 a kwance baya da lafiya. Kudirin da ya fara bayarwa shine na wannan yadda za a hana hukumar kwastan yi mana kutse da sanyi mana yankan kunkurin bala akan harkokinmu na kasuwanci a jihar Kano. Ya kwanta lafiya wata 9, to alhamdulillah, da wake ya yi ƴaƴa da mu ya makance, yanzu wake ya baza ƴaƴa da mu idan sa ya buɗe.
Babu jahili illa da zai ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da
Ma jagoran mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Ba dubu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba yayi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Abubakar Abdullahi Kana Baro, jami'in hulɗa ko in ce PRO Kwankwasiya Singa Market.
To me ke tafe da kai wannan fili a yau?
To alhamdulillahi, abubuwa ne da sanin kowa ne muka sha maganganu a kansu tun a baya, duk da cewa kowace gwamnati tana da irin salon yadda take zuwa da policy na aikace-aikacenta. Akwai hukumomi da yawa na gwamnatin tarayya wanda mu a nan jihar Kano, musamman ɓangaren mu na 'yan kasuwa, da muke samun damuwa da su a baya, wanda abubuwan sun gangaro har zuwa wannan lokacin. Sanin kowa ce wannan jiha tamu ta Kano sunanta Center of Commerce. Center of Commerce shine ma'ana cibiya ta kasuwanci a Najeriya gabaki ɗaya. Muna zuwa mu siyo a ko'ina a duniya, kuma ana zuwa a siya a gunmu a ko'ina a duniya. Jihar nan tamu ta Kano ba ta yi iyaka da kowace ƙasa ba ta duniya, ma'ana ba mu da bandiri da kowace iriyar ƙasa ta duniya. Wannan jiha tamu ta Kano, duk inda ga abu za a ɗauke shi a kai shi can ne ko a ɗauko daga can a kawo. Wanda wannan matsaloli da muke damuwa da su daga federal agencies suna kawo wa jihar Kano ta waya wajen waɗannan harkoki na kasuwanci, musamman daga jami'ai daban-daban na federal agencies da kuma hukumomi na federal government wanda suke da haƙƙi akan wannan abun. A baya an yi gwamnatin da take gudanar da policy ɗinta akan cewar an yi gwamnatin da a baya ta ce in aka samu mutum da shinkafa ta waje a gidansa ma za a iya ƙwace mai gida. Kaga wannan ba hukumomin suka yi ba, policy ne na ita wannan hukumar, policy ne na ita wannan gwamnatin da al'umma suka zaɓa da kansu suke yin wannan. Wannan ne yasa sanatan mu ta Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, gogagge wanda ya san wannan waje, ya san abin da ya kamata, a zuwansa majalisa ta farko sai ya fara yin ƙudiri akan hukumar kastam, irin damuwa da muke da ita akan hukumar kwastam. Za ka ga mutum ya siyo kaya daga Lagos, ya wuce Ondo, ya wuce Ogun, ya wuce Oyo, ya wuce Ondo, ya wuce Kogi, ya wuce Niger, ya wuce Kaduna, ya wuce Zaria, sai ya zo Kano a kama shi. Kuma a kama shi, idan aka kama shi, idan ma ba kayan laifi ba ne wanda ake tuhuma, za a ce ko kayan laifi ne ko ba kayan laifi ba ne, sai ya ba mutum wani kuɗi a Lagos, ya ba mutum wani a Abuja, ya ba mutum wani a Kano. Wanda muna da shaidu, muna da abubuwa a rubuce, muna da abubuwan duk da ka sani akan waɗannan jami'ai. Ba mu ce manufar hukumar ce yin hakan ba, amma jami'an wannan hukumar suna amfani da wannan damar, suna so su yi wa kasuwancin jihar Kano yankan kunkurin bala.
Amma da ka riƙa cewa kuna zargi kasancewar akan samu waɗanda ba suna aiki ne ƙarƙashin wata hukuma ba, suna aiki a karan kansu.
To shi kenan, muna da hujjoji da yawa. Ita hukumar sai ta duba, idan ta tabbatar ba tare suke da ita ko kuma ba mutanen ta ba ne. Wannan ne yasa damuwa ta sanatan Kano ta Tsakiya, duba da cewa gogagge ne, kaga bawan Allah nan da ya zo watan sa 9 a kwance baya da lafiya. Kudirin da ya fara bayarwa shine na wannan yadda za a hana hukumar kwastan yi mana kutse da sanyi mana yankan kunkurin bala akan harkokinmu na kasuwanci a jihar Kano. Ya kwanta lafiya wata 9, to alhamdulillah, da wake ya yi ƴaƴa da mu ya makance, yanzu wake ya baza ƴaƴa da mu idan sa ya buɗe. Ina kira ga 'yan kasuwa, 'yan kasuwar Kwari, 'yan kasuwar Ƙofar Wambai, kasuwar Kurmi, Singa, uwa uba Sabon Gari inda 'yan gwagwarmaya suke. To ku buɗe idon ku ku saurara. Sanata Rufa'i Sani Hanga yana nan yayi shirin da zai kawo ta yanke da killa ƙarshen cin zalin 'yan kasuwa da wasu hukumomi da yawa suke yi a ƙasar nan, musamman mu nan jihar Kano. Yanzu baƙi da yawa wasu sun daina zuwa jihar Kano. Ka siyo da bako kaya ya fita, kan ya kai kona ɗan gora an kama, sai an caje mota na wani lokacin ba komai, sai a ce sai an saka wani mutum kuɗi yana wani waje. Idan ana so a ci gaba da yin wannan harkar, sai an rinka yin wannan bikin. Muna da hujjoji da muka tattara, kuma wannan sanata namu ya ɗaukan mana alƙawari In Allah da in dai yana wannan kujerar tasa, to wannan cin zarafi, wannan abubuwa da ake wa 'yan kasuwa, cin zalin 'yan kasuwa da ko wasu hukumomi, ba ma wai hukuma guda ɗaya ta ba, an daina yin sa. Kuma gwamnati muke ta demokuraɗiyya, kuma mu 'yan siyasa ne, mu masu bin doka da oda ne. 'Yan kasuwa abu doka abu oda.
Amma kada wani ya ce kun fi so a baku kenan ku ci gaba da cin karen ku ba kasancewar hukumar nan lura take da kuma tsaftace kayayyakin da ake shiga da shigo da su.
A'a, a'a, mu masu bin doka da oda ne, kuma muna biyayya ga gwamnati. Duk abin da zai shi da bai zaba amma demokuraɗiyya ake. Duk abin da wanda za a ci zalin mu, duk abin da wanda zai kassara mana jiha, duk abin da wanda zai lalata mana kasuwanci, ba za mu yadda da wannan ba, za mu ce naki ba. Abin da muka sani sai kasuwa ana ruwa ya ci makaɗi, kana ganga ta jike, an kama kaya an sauke, babu wani laifi a ciki, an ce an yi laifi miliyan 2, miliyan 3, miliyan, sai a ɗoro mota daga Lagos, motar da aka seta za a bata miliyan 1.5, sai ta zo a miliyan 6 Kano.
Amma me yasa kuke shigo ko da kayan da hukumar za ta ce a tsaya sai an duba?
Duk kasuwar da take jihar Kano tana cikin wayannan matsalolin. Na ga maka har akawun nan ba muna da shi wanda muka saka wasu jami'ai.
Amma irin waɗannan matsalolin har sai ta kai ga an yi ƙuduri, me yasa ba za ku je hukumar tunda tana da ofishi a nan jihar Kano ku yi ƙorafe-ƙorafen ku wurin ganin an magance?
Idan lokaci yayi mun je ya fi so surin masaki. Ni ɗin nan da kake gani wannan hukumar, ni kaina nan da kake gani, akwai lokacin da aka zo aka yi abu a kasuwa, dan na fito na faɗi gaskiya, ba dan na san haƙƙina ba, da ba wannan zancen ake ba. To masu bin doka ne mu, masu bin oda ne mu, kuma muna tare da gwamnati, kuma za mu ba gwamnati haɗin kai. Inda kuma muka ga wasu za su yi amfani da hurumi na wata hukuma ko ta federal government ko ta state government su ci zalin mu, za mu ce naƙi, za mu garzaya wajen mahukunta domin a neman mana haƙƙin mu. Shine amfanin wayannan jami'ai da muke zaɓa wakilan mu domin su je su tsaya akan haƙunan mu. Allah ya saka wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da alkhairi da ya ɗauko wannan zakakuri, wannan mutumin kirki, sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda ya san zai iya, ya taɓa ɗan majalisar tarayya a baya, ya yi sanata a baya, ka mana ayyukan alkhairi. Watan zatara a kwance, amma dawowarsa ta sa mutane da yawa sanatoci ya shiga gaban su. Yana ɗaya daga cikin sanatoci guda 10 wanda aka tantance sun fi kowane sanata gudanar da aiki da yadda ya kamata, kuma sun fi kowane sanata sauke haƙƙunansu akan al'umma da suka zaɓe su.
Wai a hakan da ake ganin Kano ta tsakiyan kamar ta fi sauran ma ɓangarorin jihar Kano rashin ci gaba ɓangaren wakilcin nasa.
Wakilcinsa ya tabbatar mana da abubuwa, duk zan zayyana ma sunan ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ana nan ana yin katafariyar cibiya, za a fara kwanan nan. Ya shigar da ƙudurin cikin budget na ƙasa na ayyuka da za a zo a yi wa sanatoci a ƙaramar hukumar Dala za a yi. Idan an zo an yi wannan abin, marayu wanda suka rasa iyayensu da zawarawa mata wanda ba su da mazaje da wanda mazajensu suka mutu za su amfana da wannan abin. Ba ƙaramar hukumar da ce kaɗai za ta amfana ba, wannan senatorial ɗin tamu gaba ɗaya za ta amfana. Bawan Allah nan yana fara zuwa, idon nan da kake gani rayuwa ne, dan rabin rayuwar ɗan adam ne. Idebo al'umma, idebo ma'aikata, aka zo aka riƙa yi wa mutane aikin ido suka samu lafiya. An biya wa yara kuɗaɗen makaranta, an biya wa yara registration, an biya wa yara JAMB. Duk wasu ayyuka da ka sani da aka zo ya zo ya zama sanatan nan, yana nan yana da ƙudurce-ƙudurce masu tarin yawa, kuma mutum ne wanda yake sahihi, kuma ya san wannan waje. Shi isa muke kira ga al'umma, musamman 'yan kasuwa. Kun ga bawan Allah nan sanata Rufa'i Sani Hanga, to a tsaye yake akan mu wallahi. Duk wanda ya kai goshinsa ƙasa wajen yi wa Allah sujada, mai addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai ƙudurce-ƙudurce a kansa wanda nan gaban an ce wani jami'i ya amfani da wata dama ta hukumarsa ici zalin mu, an kai ƙarshe insha Allah.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, 'yan kasuwa mu zama masu bin doka da oda da ɗa'a. Idan abu ya same mu, akwai riƙaƙƙun lauyoyi wanda sun san doka. Muna da 'yan majalisu na tarayya, muna da sanatoci waɗanda za mu riƙa tattara bayananmu muna zuwa muna danƙa musu. Wannan zai sa mu zama wayayyu. Amma ka ɗauko kayanka, kai baka sai kayan laifi ba, wani mutum ya tsare ka dan yana takamar jami'in wata hukuma ce, shi ya ce sai ka ba da kaza, dan me yasa za ka bayar? Sai ka tafi ka nemo haƙƙinka, sai i faɗi dalilin da za sa ka ɗauki wannan kuɗin ka bashi. Nan mota za ta fita daga kasuwar Singa, ko abin nan bata, ko gadar dotsa bata je ba, sai a ce an rakice ta, kuma a caje babu wani abu a ciki, ba sai a ce a tafi ba. Idan da wani abin na laifi sai su yi aikin su, wannan ba laifi ba ne. Ba za ka shiga cikin aikin mahukunta ka ce ba za su yi aikin su ba. Amma mu ma mutanen da za su riƙa yin amfani da wata hukuma ta federal agency ko kuma wata hukuma wadda aka ba su dama su aiki, su rinka amfani da wannan abin suna saba doka, suna cin zalunci, ba za mu yadda ba, za mu bi haƙƙin mu da kanan haƙƙotun koli.